Alhaji Aminu Mai Unguwa, da farko dai za ka gabatar da kanka.
Sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, fiya fiya na Kudawan dambe.
To, ya labarin damben da kuka sa na mota tsakanin Garkuwan Cindo da Ɗan Alin Bata Isakka wanda za a yi wannan Ladi?
Wato wannan dambe mun samu ɗaga shi saboda yanayi na yadda duniya take ciki, don ba za mu ce Najeriya ba, yadda duniya take ciki, halin da ƙasa take ciki. Saboda haka wannan wasa wasa ne na nishaɗi, wasa ne wanda zai kawo ma duk wani mai nishaɗi jin daɗi. Duk wani mai hawan jini ma yakan zo gidajen wasanni don ya kalla ya sabke ma kansa abin da ya dame shi. To amma yanayi yadda ƙasa ta zama, ko in ce duniya ta zama, akwai matsaloli sosai, shi yasa muka dakatar da wasan nan. Kuma dakatar da wasan nan a yau ne muka dakatar da shi, ko kuma in ce a yanzu ne muka dakatar da shi, saboda in muka yi shi kamar mun zama ba ma biyayya, ba ma bin abin da authority suka ce, saboda authority sun umarci duk wani ɗan ƙasa da duk inda ake taro, hatta taron ɗaurin aure, suna, masallatai da yawa ma ba a samu yin sallah ba. To sai mu masu wasa na dambe dan nishaɗi, to me yasa ba za mu ɗaga ba? Wannan shine dalili namu na ɗagawa.
To, wannan wasa zuwa wani lokaci kuka mai da shi?
Wannan wasa ina ga insha Allahu za mu iya ɗan ba da ɗan lokaci kaɗan. Muna iya sa rana, ba za mu iya sa rana ba, domin ita wannan masifa, wannan cuta da take a faɗin duniya, ana ta neman magungunan ta, kuma akwai yiwuwan Allah da nan da 'yan kwana 2, 3 za a samu kai ƙarshe ga wannan masifa da ke fama da damun al'umma. To saboda haka a kowane lokaci muna iya dawowa da wasanmu. Ba mamaki sati mai zuwa mu yi, ba mamaki sati na sama mu yi, ba mamaki kuma sai in Allah ya kai mu bayan sallah, saboda ga azumi nan ta yi. Amma dai muna roƙon Allah ya sa masifai Allah ya sauƙi da ita. In yayi sauƙi da ita, a kowane lokaci muna iya kira, saboda yaran nan a kowane lokaci suna nan an damu ne. Ko yanzu aka ce yau yau ɗin nan aka yi sauƙin lamarin, authority suka ce a yi gashi gashi gashi, to muna iya kiran yaran nan ko daga nan zuwa gobe jibi a yi wasan nan.
Wato in na fahimce ka, kamar wannan wasa dalilin ɗaga shi dalili ne na wannan cuta wanda ba a son kwamutsuwa waje ɗaya, kuma gidan dambe gida ne wanda za mu iya cewa za a haɗu cakuɗu waje. Dalili ne sa aka ɗaga wannan wasa, kuma ba a sa lokaci na dawo wasan ba har sai an ga yanayin yadda cutar ta kai ƙarshe ko kuma ta zo da sauƙi.
Wato abin da ya sa ba za mu iya sa lokaci ba abu ɗaya ne, saboda ita wannan masifa ko wannan cuta ba wai abu ba ne wanda yake da lokaci. Allah ya sabko da ita, kuma a kowane lokaci Allah na iya yin sauƙin abin. To in aka samu sauƙi, a kowane lokaci muna iya kira ga yaran 'yan damben nan su hallara dan mu ida alƙawalin da muka ɗauka. Wato mota dai na nan, sabon roba roba na nan, kuma kuɗi wanda za a sama Mai Takwasara da Ebola su ma kuɗin suna nan. So komi yana nan a ready, babu wani abin da baya nan a ready. Wannan dai abin da ya faru shi yasa kaga muke so mu ɗaga, don tsakanin jiya da yau kuma mutanen da ke kira na waya ban san adadin su ba, da sauran mutane, za a yi, za a yi, za a yi. To kada a ce mu mun taka dokan ƙasa. Mu 'yan ƙasa ne, dole mu bi umarni na ƙasar Najeriya. Abin da suke so dole mu yi. Duba da irin addini, church church, masallatai, sallar Juma'a ma babu inda aka yi yau. To sai mu masu harkar dambe, masu nishaɗi, mu ce sai mun yi? Ayan muka yi haka ba mu yi makan mu adalci ba.
Su wato kamar idan aka ce za a yi wannan wasa kuma, za ku ƙara sanar da mutane ne ko kuma dai ya abin yake?
Akwai yiwuwar ko yau Allah ya kawo sauƙin wannan lamarin, insha Allah duk inda kuke za mu neme ku mu faɗakar da cewa za a yi shi immediately, za a yi shi da gaugawa, saboda al'umma Annabi da yawa, mutane da yawa ba abin da suke jira irin wannan wasan. Saboda in ba don wannan masifar da cutar nan ba, billahi lazi da gidan zai ɗinke ɗif, saboda wasanni ne masu kyau wanda duniyar damba ake son a gani. Daga Lagos, daga Fatakwal, daga Kano, daga Mina, daga Sokoto, daga ko'ina za a iya halarta Abuja don a kalli wannan wasan, saboda wasa ne wanda zai ƙayatar, wanda kuma zai ba da sha'awa. Musamman shi damban Alin Bata Isaka da Garkuwar Cindo, an yi shi ya fi so 20 ko 30 ba a taɓa nasara ba, sai dai wasan yana zama dangerous. So saboda haka wannan wasan duniya za ta sa ido su ga waye zai samu nasara akan wani. Ba ma motar ba, a'a, nasarar da babu tsakaninsu da ake so a samu, waye Allah zai fara ba nasarar.
So duba da irin wannan, mutane za su yi ƙoƙarin su hallara, ba nisan suke ji ba. Kuma ko da muka sa tiket ₦1,000, da yawa mutane suna kira bai yi tsada ba, saboda kwalitin wasannin da za a buga wasanni ne masu zati wanda ko a ina aka buga su al'umma annabi za su je.
Da ƙarshe, me kiran ga 'yan kallo?
Kirana ga 'yan kallo, ni Alhaji Aminu Mai Unguwa Fiya Fiya na Kudawan Dambe, ina ba duk wani ɗan kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya, har wanda ma baya Najeriya, haƙuri, duba da irin yadda na zo na cika baki na nuna ma duniya wasan nan za a yi shi ranar Lahadi, sai kuma ga irin abubuwan da ya zo ya faru. Amma mutane, ina son su yi man adalci. Fault ɗin ba daga ni ne ba, abu ne wanda duk inda kake a faɗin duniya ka san da wannan matsale. So kada mutane su yi tunanin cewa a'a, ni na ɗaga don san ra'ayina ne ko kuma na ɗaga don wani abu daban. A'a, na ɗaga ne, ko in ce mun ɗaga ne sabida yanayi na samun zaman lafiya da kuma cuɗayya da gwamnati ta hana. Kada a ce mu mun kawo cuɗayya, domin gidan dambe gida ne wanda mutum 1,000, 2,000, 3,000 suna iya zuwa, za a haɗu a yi cuɗayya. Kaga ba za mu yi farin ciki akan a ce yau an zo an yi wasan nan ba, wani ya samu matsala, ko kuma su masu mahukunta ɗin na Najeriya a ce mu mun masu ba daidai ba, su ma ba za su yi alfahari da mu ba. Mu muna son mu zama masu biyayya game da yadda kowa yake da biyayya a ƙasar nan. Shi yasa mu ma muka yi biyayya, muka yi kira emergency, muka ɗaga wasan nan, saboda abin zai bi YouTube, zai bi wurare da yawa. Before ka sani za ka ga maganganun mutane da yawa sun hallara sun taho. Wani daga Kano ya biya mota ya taho, ko ya shatan mota ya taho, ya zo ba a wasan, kaga ba zai ji daɗi ba. Shi yasa nake kira ga 'yan kallo da su yi haƙuri, su duba abin, su gani cewa abin ba daga mu ne ba, sai dai mu ci gaba da addu'a a ƙasar nan ko kuma a duniya gaba ɗaya. Wannan cuta da ta zo a duniya, Ubangiji Allah ya mana maganinta. A kowane lokaci Allah ya mana maganinta, ba za mu yi gwiwa ƙasa ba a kowane lokaci. Ko da yau aka ce yau an samu sauƙinta, babu ita gobe, to ina maka tabbatin jibi sai an buga wasan nan. So ina ba 'yan kallo haƙuri na sassan Najeriya gaba ɗaya da wa'anda ma suke out of Nigeria, don Allah da Annabi su yi haƙuri. Muna nan a kowane lokaci a shirye muke da mu dawo wasa in Allah ya kawo sauƙin wannan lamarin. Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, Balaraban Kudawa, sarkin yaƙi na Kudawa, fiya fiya na Kudawan Dambe.
Kuma wannan magana ka yi a madadin duka ɓangaren Jamus, Kudu da kuma Gurmaɗa?
Wannan magana na yi a ɓangare guda uku ne, saboda duk mun yi meeting da manya-manya na Jamawa da manya-manya na Gurmaɗa, suka umarce ni da in fito in yi bayani, saboda ba lalle ba ne sai an ce an tara mu gaba ɗaya mun yi bayani. Mun yi wannan bayani gaba ɗaya ne saboda duk wani wanda yake kallon dambe a Najeriya ko a out of Nigeria, in ya saurara zai ji mun ɗaga wannan wasan, saboda wasan ya kai inda ba a tunani a duniyar dambe.